جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أمي.
Kuma 14 ga watan 8 shekara ta 2022 da 21. Allah ta'ala mai kowa mai komi ya dawo da mu za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi Miyataina Su'alin fil Aqida, wato na babban malami a Sheikh Hafiz bin Ahmad Ali Hakami, Allah ya masa rahama. Littafi da ya tattaro tambayoyi guda 200 da amsoshinsu dangane da abin da ya shafi aƙida na Islama. A karatunmu da ya gabata muna magana ne akan alba'athu min al-quburi, wato ta da mutane daga kaburbara bayan sun mutu. Mun sani cewa idan mutum ya mutu ya shiga wata sabuwar rayuwa, hayatul barzakhiyya, wato rayuwa ta barzakhu. Wannan rayuwar wata rayuwa ce wacce take tsakanin rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. Wata madakata ce wanda ake kaiwa a ɗan dakata a wurin kafin a isa ainihin masauki ta lahira, wanda tun daga wannan madakatar ana fara ɗanɗana ni'ima ta aljanna idan an same ta, Allah ya sa mu samu. Kuma ake fara ɗanɗana uquba ta wuta idan an rashin sa'a, Allah ta'ala ya kare mu. Mun karanta ayoyi na Alƙur'ani mai girma wanda suke tabbatar da cewa in fa an mutu za a tashi, in an shiga kabari za fa a fito. Ayar ƙarke da muka karanta, wato faɗin Allah ta'ala, wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, ya ce innal ladhi ahyaha la muhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Alama ce wanda Allah ta'ala yake badawa da rayuwa ta duniya, wato Allah ta'ala yana ba da misalin rayuwa ko rayar da ɗan adam ko fitowar ɗan adam daga kabari abu ne mai sauƙi. Shi Allah ba mu rayayyen misali da yanda ƙasa take idan aka ɗauke ruwan sama, aka shiga kaka ko aka shiga bazara, ƙasa ta bushe ta ƙeƙashi. Watan wata rana idan Allah ta'ala ya zubar da ruwan sama sai ka ga ta yi girgiza, ta kumbura, sai ka ga ta tsage, sai ga tana fitar da 'ya'yan ita, wato tana fitar da yabanya. Allah ta'ala ya ce innal ladhi ahyaha, lallai shi wanda ya rayar da ƙasar nan bayan da ta mutu, la muhyil mauta, shine mai rayar da matattu, kuma shi mai iko ne akan komai. Allah ya mana gudunmuwa. Wannan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam ya ce wa kathiran ma yadribu Allah ta'ala lidhalika mathalan. Da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala yake buga da misali akan haka bi ihya'ihi al-ard. Allah na ba da misali irin yadda yake rayar da ƙasa bil ma'i da ruwa, fatusbiha tahtazzu mukhdarra, sai ƙasa ta waye gari ta kumbura ta yi kore, bin nabati da tsirrai, ba da mauti habil jadabi, bayan da ta mutu da ƙeƙashewa saboda rashin ruwa. Iz kanat qablu hamida, dan da kafin ruwa ya sauka ƙasar matatta ce, amma daga baya da Allah ta'ala saukar da ruwa sama sai ta rayu. Wa bidhalika daraba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama al-mathala. Da wannan ne ma shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya buga misali fi hadith al-Uqaili at-tawil, a cikin hadisin Uqaili wani dogon hadisi, haisu kala, inda aka ce Annabi ya ce wala amru ilahaka, Ma yada'u ala zahriha min masra'i qatilin wala madfan mayyitin illa shaqqat anhu al-qabr hatta takhluquhu min qibali ra'sihi fayastawi jalisan yaqulu rabbuk muhaimin ay ma amruka wa ma sha'anuk lima kana minhu yaqul lima kana minhu yaqulu rabbi ams al-yawm li'ahdihi bil hayat yahsabuhu haditha wato hadithan bi ahlihi. To ga ma a wannan hadisi na Uqaili wanda yake dogo, a ciki Annabi sallallahu alaihi ya ce wala amru ilahak, wato kamar ina rantsuwa da al'amarin Ubangijinka, ko saboda al'amarin Ubangijinka za a waye gari ma ya dawa ala zahariha, wato Allah ta'ala ba zai bari ba a bayan ƙasa min masra'i katilin, wani makwanci na mamaci, wala madfan ko wani mabizna na mamaci, illa shakkar anhul qabar, face wannan wurin da mutum ya mutu wato sai ƙasa ta tsage da shi. Ina fata mun gani, sawa'un an rufe mutum koko ba a rufe shi ba, inda dai ya mutu gawansa ya diddige a wurin, to nan ne kabarinsa. Babu wani wuri, babu ɗan adam da zai mutu haka, sawa'un ɗan adam ne, sawa'un dabba ne, face sai ƙasa ta tsage da shi, hatta takhluquhu min qibali ra'sihi. Allah ta'ala zai halitta shi daga wannan ƙasan, zai fara wato ta ɓangaren kanshi za a fara halitta, fayastawi jalisan, har a waye gari ya daidaita yana zaune. Idan ya zauna ya kula sai ya ce rab, ko ya kula rabbuk, ubangijinka sai ya ce muhaim, to bawan Allah mene al'amarinka, ai ma amruka wa ma sha'anuka, menene al'amarinka, menene sha'aninka, lima kana minhu, wato za a tambaye shi wani hali ya kasance. Ya kula sai wannan ba ya ce ya rab, rabb ams, kana nufin jiya kenan ko alyam, ko kana nufin ɗazu? Wato li ahadihi bil hayati, saboda yana ganin bai jima da barin rayuwar nan ta duniya ba, ko shekara nawa yayi, sai a danka ganin kamar ɗazan nan ne ya zo. Kun gane ko? Yahsubuhu hadithan bi ahlihi, yana zaton bai jima da rabuwa da iyalinsa ba. Qultu, mai ruwaya ya ce sai na ce ya Rasulallah, na ce ya manzan Allah, kai ma yajma'una ba'ada ma tamazzaqna ar-riyaha wal bala wasiba. Yace ya manzan Allah, ya za a yi Allah ta'ala ya raya mu ya tattara mu bayan iska ya kace-kace da mu, ko ba gaba ne mun ke kai wasu ma zakoka da namomin daji ma sun cinye su. Domin abin da ke faruwa, wanda ya mutu a daji bai samu an bizne shi ba, ƙarke namomin daji za su zo su ɗauke shi, ko ba gaba ne ba? Idan namomin daji ba su zo sun ɗauke shi ba, inda babu naman dajin, tsutsotsi ma sun ishe shi, ko ba gaba ne ba? Kiyashi ma duk sun ishe shi. Idan ruwa aka jefa shi, su kifaye ma sun ishe shi, duk za su cinye shi, sai a waye gari shine abincinsu. Waɗanda suke sana'ar su a manyan-manyan ruwa za su baka labari, in ka ga dandazon kifi na yawo ko suna kai komo, suna sama suna ƙasa, to idan ka duba sai ka ga mushe ne suka samu, kila gawan mutum, kila gawan dabba, kila gawan wani abu. Nan ne kuma Allah ta'ala ya masa abincinsu su ci siƙat, ko ba ga wani ba? In ka zo ka yanka ka ci kai ma. Allah ya mana gudunmu, Allah ya sa mu cika da imani. Kun gane ko? Ƙala, wato sai manzala ce ko unabbi'uka bismi zalika fi ala illahi, fi ala illahi, zan baka labari da misalin irin wannan cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya mana a bayan ƙasa. Al'ard, baka ganin ƙasa wani lokaci, asharafta alaiha, za ka zo wuce ƙasa, ka zo wuce gari, wahiya madaratin baliya, ta diddige, ta ƙeƙashe, ta bushe, ko ba haka ba ne ba? Faƙulta la ta haya abadan, ka ce wannan ƙasar, wannan garin ta mutu kenan, har abada ba za ta rayu ba. Wato kamar da irin yadda ya faru da wato abin nan, kamar yadda ya faru da abin nan Uzairu.
Allah wancan ba Allah aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatan ala urushiha, ba Uzairu ba ne, ba ambaci sunan shi ba cikin Qur'ani ko? Ai ya zo wuce wani gari ne, sai ya ga ƙasan garin kawai ya zama kufayi, ba kowa babu komi, gidaje sun ruguje, garuka sun rushe, sai dai akwai alama na cewa eh, an taɓa zama a nan. Kun san cikin karaman da Allah ta'ala yawa ɗan adam, in dai ya zauna a wuri to sai ya bar asali. In dai an taɓa rayuwa a wajen, to idan aka zo wajen sai an gane cewa ɗan adam ya taɓa zama a wajen. Ko a yanzu idan ana tafiya a daji, ko ba ne, sai ka ga bishiyan kuka yana nuna cewa ɗan adam ya taɓa zama a wurin, ko ba ne ba? To akwai alamomi da yawa wanda in dai an zauna ɗan adam ya raya wuri, to ko shekara dubu nawa ne idan aka zo wajen za a gane cewa an taɓa zama a wurin nan. Shine nan wancan bawan Allah da ya ga haka sai ce kai, anna yuhi hadhihi Allah ba'da mautiha, ko ya za a yi Allah ya rayar da garin nan, ƙasar nan bayan da ta mutu? Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Take Allah ya ce mishi mutu, ya mutu, ya zauna a mace mi'ata amin, shekara 100. Sannan summa ba'asahu, sai Allah ta'ala ta da shi. Da ya ta da shi, kala kam labist, ya ce kwananka nawa a nan a mace? Ce ai labist yawman aw ba'da yawm, ai ina ga yini ɗaya ne ko kuma wani sashin yini, ba da safe maka zo nan ba, da safe na zo nan ba, dan ana so abin ya faru da hantsi, shi kuma ya tashi da yammaci. Qala bal labista mi'ata amin, Allah ya ce ba kwana ɗaya kai ba, shekaran ka 100 ana. Bal labista mi'ata amin, ko eh, shekaran ka 100 ana, amma fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Ya duba abincinka da abin shanka, ba abin da ya canza. Ikon Allah, Allah yana sai nuna masa ikonsa. Da aka na bayan an gama nan sai Allah ce to wanzur ila himarika, to kalli jakinka kuma ka ga ikon Allah. Allah ya kera jakin, ya tada jakin, kawai ya ga an yi wani iska, kawai kashi ya tashi nan ka fatu haka dai. Bayan an yi skeleton mutum, aka zo aka tufatar da shi na ba, aka sa gashi, aka yi komi. Ya ce a alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya ce na saki, na yadda, na gamsu, na gama natsuwa cewa Allah mai iko ne akan komi. Yanzu kaga shi wato a matsayin yaƙini ya ƙore magaryar tuƙewa. Kun san malamai sun ce yaƙini yana da maratib kamar guda uku ne ko? Wato akwai abin da ake cewa ilmul yaƙini ko? Kafin ilmul yaƙini akwai khabar yaqin, akwai ilmul yaqin, to sannan kuma akwai ainul yaqin. Gani ya kore ji. In kana son an ce ainul yaqin, wato tabbas wanda kana da, in an ce yaqini wato abin da shakka misƙala zarata bai zo. Yanzu bari baka misalin yaqini. Yanzu akwai wata shubha da za a sa maka a ce maka kai mace ce, a ce mace ce kai ba namiji ba. Yanzu akwai wani hujja da wani saboda iya bayani, ina da irin bayani da zai gamsu ya sa maka koda shakku ya ce eh kun ba akwai. To kaga yaƙini kenan. To wannan misali ne Allah ya mashi ya ceci imanin shi kuma ya nuna masa ikonsa. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta. Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce Allah nuna mana ya ka kira da matattu. Ce awalam tu'min, baka yadda bane? Ya ce bala, a'a na yadda, walakin liyatma inna qalbi, ne haka ne dan zuciyata ta ƙara natsuwa. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasirhunna ilayka, har zuwa karki. To shine nan manzala ke ba wannan sahabi wato misali, ya ce baka ganin ka wuce ƙasa ta rajijjige ta bushe, har ka ce wannan ƙasar wannan gari shikenan dai kuma har abada. Fa arsalallahu alaiha alma, ko ana nan as-sama, ana nan sai Allah ta za aiko mata da sama, bi ma'ana ruwa. Falam talbath anha illa ayyaman, duka duka rabanka da wurin 'Yan kwanuka ne kawai, hatta ashrafta alaiha, sai ka zo wucewa, fa idza hiya mashrabatan wahida, sai ga ta zan mashaya kawai, ta zan wato matsara, ta zan kawai maraya kwara ɗaya. Yanzu nan wata 3 nan baya ya garuruwan mu suke? Wata 3 baya zuwa 4 wani sai ya sai ruwa, ko ba haka ba ne ba? Ana iska sai ka ga ƙura na tashi. Yanzu duk a gama iskan ba inda ga ƙura ya tashi, ɗan lokaci ƙanƙani. To haka nan kuma ka ƙara nan wata 2 3 kuma nan gaba sai ka ga an ci kasuwar, an tashi an watsi. To haka nan fa, haka nan kake gani da haka rayuwa duk ai misalin yadda za mu ƙare ne Allah ke ba mu. Da haka muke? Ai ba haka muke ba. Akwai mutanen da da yawa mun rayu da su a nan, amma ina suke yanzu? Yanzu ku kalli dattawan nan da ai za ka ga duk wani lokaci duk sun san lokacin da aka war iyayenmu. Ba shi yasa mukan ba su mamaki ba. Akwai uwan da in ta ce ma yaro zo ya ƙi zuwa, ko ta yake shi ya ƙi tafiya, kawai sai ta fashe da kuka. Ya gaji wai wannan tana tuna irin gatan da ce mashi, tana tuna irin kaza da ce mishi, ko ba haka ba ne ba? Haka nan tsofaffin nan suna kallon o lokacin da aka yi auren wani, o yanzu wai shine har zama kaza, yanzu shine wai har yanzu shine yake nuna min yatsa, kai duniya. To haka nan rayuwar take, duk sai a gama, duk sai a mutu a koma ga Allah. Duk misali ne Allah ta'ala ke ba mu. Allah sa mu cika da imani. Sai manzo Allah ya ce wala amru ilahak, na rantse da al'amarin Ubangijinka, lahuwa aqdaru, Allah ya fi cikakken iko ala an ya jama'akum min alma, akan ya tara ku sama da yanda ruwa. Allah ya fi iko da samun daman ya rayar da ku sama da yadda kake ganin ruwan nan ta rayar da ƙasa. Kun gane ko? Ala an ya jama'a nabatul ardi, Allah wato akan Allah ta'ala ko ruwa ya tayar da tsaron da kake gani a bayan ƙasa. Haka nan Allah ta'ala zai tada ku, fatakhrujuna min al-aswa, ku rinka fitowa daga kufayi, daga dazuzzuka, wa min masari'ikum, daga makwancanku, daga kaburburanku. Haka nan Allah ta'ala zai tada ku. Al-hadith har zuwa ƙarshen hadisi, wa ghairihi kathir, ire-iren waɗannan hadisai suna da yawan gaske, wanda da yake ba mu tabbas akan cewa kiyaman nan fa sai fa an tashi, kabarin nan sai an tashi, sai an fito. Kuma nan inda ka daddage nan ne kabaranka. Kuma babu wani yanayi da za ka tsinci kanka wanda Allah ba zai tada kai ba. Ayan ba mu labarin cikin Banu Isra'ila ko mutumin da ya duba ya ga laifin shi, ya ga girman laifin shi, ya ga ya kamanto shi alternative abin da kawai yake kallon mafita idan ya mutu to a kama shi a ƙone shi, ko ba haka wani ba, a babbake shi ya babbaku ya zama wato toka, sannan tokan ma a je cikin teku a watsar. Yana kallon kankat kenan. Duk ya bar wasicin, kuma duk wanda ya bar wasici suka yi maka da an gama sai Allah ta da shi. Me yasa ka sa a yi maka wance? Ce zan tsoron azaban ka ya Allah. Ce to na gafarta maka. Wato shi Allah kenan. Shi fa Allah abin da yake so ka nuna mishi ya isa. To dan adam ma kenan idan ka kamba ma shi sai ka ga kawai abin da bai niyya bai maka. Bai fa isan ba shi, amma kawai ka ce duk duniyan nan ba mai bani mafita, duk duniyan nan ba wanda ya isa, duk duniyan nan ba wanda zai iya kaza sai fa kai. In ya dan girgiza kai zai ce to je ka an yafe ma, me ya matsalar? Sai ga kawai ko da bai da shi ba, da yake zakara ne mai neman suna, ka kwarzanta ba ka fasa mashi kai, kai gaya mashi ƙarya da gaskiya, sai ɗauki cefanen gidan shi na sati guda ya baka, shi ko ba ci ba shi. Ɗan adam.
Allah sa mu dace.